Ya yi umarni cewa idan mutum ya rasu, mamaci, a mishi wanka da ruwa da kuma bima'in wa sitrin, shine a sanya mishi, a mishi wanka da ruwa, a cikin ruwan ɗin a sanya imma kafur wa imma sidr, shine soda water ko yadda zai wanke ɗan adam ya zama mai tsarki. Walakin yura'i fi ghasli hadhihi al-umur, akwai abubuwa da ake buƙata a yi la'akari da su ga wanke mamaci. Ghuslul mayyiti salasa aw aksara bihasbi ma yura al-qa'imu ala al-ghasli. Za a wanke shi musulmi bisa wanda ya tsaya zai mishi wanka ne, ya yanayin da ya ga mamacin yake na jikinsa, shine za a wanke shi. Kuma wankan ma zai fi uku, ya zama alal witri, imma salasan wa imma khamsan wa imma sab'an, ko a wanke shi sau uku ko sau biyar ko sau bakwai, ma'ana dai ya zama witru. To ya ta'allaka ga wanda aka sa zai wanke shi din. Iza kana ghaslu imra'atin yanqubu sha'raha wa yaghsilu ghaslaha jayyida. Idan mace ce ta rasu, za a mata wanka, a warware kitsonta. Shari'a umarni a warware kitsonta. Wa an yusraha sha'ral mayyiti ba'da al-ghusli. Idan ko aka wanke shi, a tsefe gashi, ma'ana a karkaɗe ruwan da yake cikin gashi. Idan mace ce kuma, a mata kitso kamar guda uku, manyan kitso, amma a kitsa su tafi ta baya, su kwanta a ta bayanta, ala zahri unuqiha, akan in the back of her neck, wuyanta, ya zama kitson an yi su guda uku, duk yawan gashinta a mata kitso guda uku ya kwanta. Idan ko namiji ne, a tsefe gashi, a tsefe gashi. To kaga a ƙa'ida na shari'a, shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya hana a yi me? Ya hana yin aski wanda babu kyau. Askin da babu kyau a musulunci, don shi musulmi idan ya rasu, ana so a gera hatta fatar jikinsa, ana so a wanke ya zama ya wanku, ya yi kyau, a sanya mishi turare, a tsarkake shi, ya tafi lahira yana cikin tsarki. Lalla idan mutum ya zama ya yi aski irin wai Balotelli ne ko waye, ya zo ya rasu a wurin da ba 'yan uwan shi ba, yaushe wani zai bata lokacin mishi aski? Na? Ko manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Man tashabbaha bi qaumin hushira ma'ahu." Duk mutum da ya kamanta kansa da mutanen banza, ranar tashin kiyama za a tada shi a cikinsu. Ana son musulmi kullum ya kamanta kansa da sifa da ɗabi'a, his behavior and his attitude, da character nashi ya zama based on Islamic law, akan ƙa'ida na shari'a.
Ake buƙata shi musulmi ya ɗabi'antu da ɗabi'a irin ta addinin musulunci. Amma idan ya zama yana ɗabi'antuwa da ɗabi'ar da ba ta musulunci ba, ya fi sha'awan mutanen banza ko turawan yamma, yakan ɗauki ɗabi'arsu, to ana mishi tsoron ranar tashin alƙiyama za a tada shi a cikin waɗanda ya so su, don idan baka so abu ba, ba za ka kamanta kanka da abun ba, sai idan ka so abu. Duk kuma abun da mutum ya fi soyuwa a gare shi, to wannan abun ne zai fi bayyanarwa, ya zama is a physical behavior ne nashi. Za a ga philosophically kullum ƙoƙarinsa. Ba ga yanzu misali, za ga musulmi ne, an yi cikinsa wata 9, an zo an haife shi, babansa ya zo ya tsaya ya yi ɗawainiya, ya zaɓa mishi suna mai kyau, ya sanya mishi wannan sunan. Amma idan ya girma sai ya zo ya yi ƙoƙarin canja sunan don ganin wani, wataƙila ma ba mutumin kirki ba ne, sai ɗauki sunansa ya canja da wani wanda yake so. Kaga wannan babu kyau a shari'a. Na san wani mutum a garin nan yana son wani mai gidansa, mai gidan direba ne, sai ya haifi ɗa namiji, kuma direban ɗin yana mishi alheri in ya zo. Sai ya ce to yana so zai yi wa direban ɗin takwara. Da safe aka zo aka taru wurin suna, sai aka tambaye shi, to me sunan wannan direba da yake ma alheri? To shi bai san sunan wannan ba, abun da ya sani shine Gwagwa. Sai aka ce mishi Gwagwa ba suna ba ne. To kuma baya da numban wancan mutumin ne, shi kuma ya tafi, shi kawai akan sunan Gwagwa ya sani. To kuma ya ce zai mishi suna. Ƙarshen da wurin sunan kawai muka ce to duk musulmi Muhammadu ne, sai aka ce mishi sunan shi Muhammadu amma Gwagwa a mashin. Sai aka sa Muhammadu Gwagwa. Amma Muhammadu da muka sani kam, Muhammadu Bashir, Muhammadu Nazir, Muhammadu Aqib, Muhammad Munhaminna, Muhammad Yasin, Muhammad Quraishi, Muhammadu Mahi, Muhammadu Mahmud. Wannan su ne sunake lakabi na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. To amma ba Gwagwa kam a ciki. Duk da ba mu san fassarar menene ma'anar Gwagwa ɗin, wataƙila wani yare ne. To idan ko ya zama bisa harshensa, yarensa ne sunan, amma idan aka zo aka sa shi a ma'auni na musulunci, za a samu ga ma'anansa. To wannan ko babu laifi, wannan babu laifi. Wataƙila da yarensa ana kira. Yanzu Fulani suna, za ka sa a ce mutum Weti, sai an sa suna sai a ce mishi lakabi Weti. Me Weti? Wai gari ya waye aka haife shi, ko Owori, an tafi kiwo aka haife shi, ko Ja'e, an dawo daga kiwo aka haife shi, ko Ruwa, ana cikin ruwa irin jiya na aka haife shi, sai a ce mishi Ruwa. Na? To, idan ya zama bai saba wa shari'a ba, wannan babu laifi. Amma ka dubi wani mutumin da ba musulmi ba, kafiri, ka yi sha'awar sunansa, ka ɗauka, wannan babu kyau a musulunci. Har ma ka ɗabi'antu da irin ɗabi'arsa, ko aski ya yi, ko wani sa wani kaya ya yi, kai ma ka zama kana sa irin wannan, har ma ka canza sunanka. To wannan gaskiya musulunci ya hana. Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Man tashabbaha bi qaumin hushira ma'ahum." Lokacin da ka yi resembling na kanka da wasu mutane, to To inda gyara afta za a tashe ka ne a cikinsu, shi ne abun da ake gudu. Wa an yatawalla ghaslu rijali rijalan wa ghaslu nisa'i nisa'an illa ma yustasna. Fa yajuzu lirrajuli an yaghsila imra'atahu wa yajuzu lil mar'ati an taghsila zawjaha. Hadha huwa ar-rajih. Yin wanka, wanke mamaci, ana so maza su wanke maza, mata ko su wanke mata. Amma miji ya wanke matarsa babu laifi, an fi son haka ma. Ko kuma mata ta wanke mijinta, an fi son haka. To amma menene matsalar? Shin zai iya matarsa ce ya wanke ta? Zai iya da wannan dauriya? Shin ya san yadda za a yi wankan? Wannan suna abubuwan da za a tambaya. Shin ita mace za ta iya dauriya ta wanke mijinta? Shin ta iya wankan yadda shari'a ya faɗa? To idan za ta iya, abubuwa biyu sun samu, tana da wannan dauriya kuma ta iya, za ta iya wankewa, shari'a bai hana ba, an fi son haka ba. To amma kar a ce an bata ba ta san yadda za a wanke din ba. وقد يكون المتوفي قد توفي في حادث ويحتاج إلى المزيد من تكرار الغسل، لا حرج ولا بأس. Wataƙila mutumin da ya rasu ya mutu ne bisa hatsari, hatsari kuma ko kuma wani abu ne ya matse shi har ya mutu. Wataƙila ya yi ba haya ba iyaka. To ana buƙatar an zo wanke shi a maimaita wankan don a tsaftace shi, ya zama ya samu tsafta, ya zama yana cikin ƙamshi, a kai shi kabari. Kar ya zama an mishi wanka sama-sama. Idan ma ya kama akwai najasa a jikinsa, to shari'a bai hana in ya so a sa da sabulu ko da soso a goge shi, ya zama ya yi haske. Idan ya yi hasken, sai a sake mishi wanka ɗin wadda musul mayyiti ɗin, wanka na mamaci ɗin, yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya karantar da mu. Sannan qalat Ummu Atiya: kuntu witran? Qala na'am. Waj'alna akhrata ay akhira al-ghaslati kafuran aw shay'an min al-kafuri. Manzo sallallahu alaihi wasallam, Ummu Atiya tace lokacin da Zainab yar manzo Allah ta rasu, da muka zo muna mata wanka, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idan kuka gama mata wanka ɗin nan, ku sa kafur. Ina ji da Hausa ma kafur ake kiran shi ko? Aw shay'an min al-kafur, ko wani abu dai, abun da ake nufi da samu wani abu mai kamshi ko turare hakan nan. Manzo Allah ya ce idan kuka gama mata wankan kuma ku sanar da shi, ku kira ni akan kun gama. Shin da aka gama wankan wanki ta Zainab, aka kira manzon Allah, manzon Allah ya ɗauki izaru, kwarjallinsa, shine ya bayar shi a mata likafani da wannan. To abu a mahallu shahi shine idan mutum ya rasu ana buƙata in mishi wanka a sa mishi abu mai kamshi, ko a cikin ruwan za a iya in an mishi wanka a sa wani abu mai kamshi din da za a mishi wanka din, ya zama in an fitar da shi yana kamshi, in an je kwantar da shi a cikin kabari ya zama yana kamshi, kar ya zama yana wari, babu kyau a shari'a. Dole a tsaftace shi, a kyautata mishi suturansa, a kyautata mishi kuma makwancinsa. Wa aidan an yaquma al-mughtasil bi ghasli al-mayyit bi qirqatin, ya'ni la tamassu yadu al-mughsil jasad al-mutawaffi. Shi wanda zai wa mamaci wanka ba a so hannunsa ya taɓa jikin mamacin ɗin mubasharatan. Ana so a sa wani Ko da ƙyalle a sanya, musamman lokacin da zai mishi tsarki. Sannan kuma ba wai ya tube shi ne kawai direct ba, a'a, za a ɗan sa a ɗan lulluɓe shi wurin al'aurarsa, ya sa wani ƙyalle a hannunsa, a ɗaga shi haka, ya sa hannunsa a ciki, ana zuba ruwa yana wankewa, ana zuba ruwa yana mishi tsarki. In ya gama mishi tsarki, sannan ya mishi alwala, sannan a ci gaba da wanke shi min shiqqil aymani ila shiqqil aysar, yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Faqalat falamma ikhtalafu alqa Allahu alaihim nawm fanamu. Wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya rasu, Aisha tace sahabbai suka zo suna jayayya, shin za a tube kayan manzo Allah a mishi wanka, ko akan suturarsa za a mishi wanka? To a cikin su sai wani ya mafarki cewa ba za a tube suturar manzon Allah ba, shine a mishi wanka haka. Haka kuma aka yi wa shi sayyidul awwalina wal akhirin wanka. Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa idan mamaci ya rasu, a sanya mishi don muka faɗa turare. Sannan kuma idan mutumin da ya zama muhrim ne, ya je aikin hajji, Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: wala tudibuhu fa inna yub'asu yawmal qiyamati mulabbiyan. Liqawli sallallahu alaihi wasallam: yub'asu kullu abdin ala ma mata alaihi. Fi ya je aikin hajji yana cikin harami, idan ya rasu da wannan din za a binne shi, don zai tashi ran tashi alkiyama yana labbaik Allah. Shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ba yub'asu kullu abdin ala ma mata alaihi, kowane bawa za a tashe shi ne akan abun da ya mutu akai. Bisa abun da ya mutu akai, a kansa za a tashe shi ranar tashi alkiyama. Allah ya sa mu mutu da kalmar la ilaha illallah da kuma imani a cikin zuciya. Wa aidan yatawalla ghasl al-mayyit man kana a'rafu an-nas bi sunnati al-ghusl, ولا سيما إن كان من آل المتوفي ومن أقاربه، لأن الذي تولوا غسل النبي صلى الله عليه وسلم كانوا من أقارب الرسول صلى الله عليه وسلم: علي وفضل وابن عباس وأسامة بن زيد. An fi son wanda zai wa mamaci wanka ya zama ya masanin sunna, yaya aka karantar da yin wanka ne. Ba abu ne kawai duk wanda aka yi aka same shi ya je ba ne, ba haka ba ne. Don manzo Allah ran da ya wafati, kuma an fi son makusantanta ƴan uwansa, in ma ƴaƴansa, in ma ƴan uwansa, su ake so su mishi wanka ne. Don da manzo Allah ya rasu, Sayyidina Ali da Fadlu da kuma Abba da waye da shi Abbas ibn Abbas, Abdullahi ibn Abbas da Usama ibn Zaid, su hudun nan su suka yi manzo Allah wanka, su suka mishi wanka, don su ne suka fi kusanta da manzon Allah. Sayyidina Ali ta wani fiska ƙaninsa, ta wani fiska kuma surkinsa. Fadlu ƙani ne ga manzon Allah, ɗan babbansa. Shi ma Abdullahi ibn Abbas shi ma ƙani ne ga manzon Allah, ƙani ne kuma ga Fadlu ɗin, ‘ya'yan Abbas ne. Sannan akwai Usama tun Zaidi. Shi Usama tun Zaidi, Zaidu yana daga cikin wannan manzon Allah ya ‘yanta shi. Sannan bayan kuma shi Zaidu ɗin shi ne ya auri ita Zainab binti Ja'ashi, ‘yar gwaggon manzon Allah. Bayan ya rabu da ita, manzon Allah ya ɗauki baiwarsa da ya gado wurin babansa ya bashi ya aura, da ita suka aiki Osama tun Zaidi.
Shi yasa manzo Allah yana son Usama ƙwarai da gaske, har ma aka ce idan manzo Allah ya fusata, to ba wanda yake tinkaransa sai Usama tunu Zaid. Shi ne zai zo samu manzo Allah ya tinkare shi a kowane irin yanayi na jalala da manzo Allah yake ciki. Ba wai fushi direct ake kira ba, majazan muka ce. Shi manzo Allah ana kira jalala, don shi kullum yana kan shari'a ne na Allah, yana tafiya bisa kan shari'a. وقال أبو بكر لما دخل عليه وقبله بين عينيه قال: أما الموت التي قد كتب الله عليك فقد ذقتها، فلا ألم عليك بعد اليوم. وفي لفظ قال: طبت حيا وميتا يا رسول الله. Lokacin da manzo Allah ya wafati, Sayyidina Abubakar da ya shiga, qabbalahu bayna ainihi, ya sumbaci manzo Allah a nan. Da ya sumbaci manzon Allah, sai ce: "Manzon Allah, mutuwar da Allah ya rubuta akan kowa ɗin nan ne da akan kan nan, to qad zuqtahu, yau kam ka yi wannan mutuwan din." Sannan ya ce a wani riwaya kuma ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kana rayuwa kana kamshi, ka yi wafati ma kana kamshi. Sannan duk mutumin da ya je yi wa mamaci wanka, falahu ajrun azimu, yana da lada mai yawa. To ta ya zai samu ladan? Shi ne abun tambaya. Yadda zai samu ladan, ya zama idan zai je wa mutum wanka ana buƙatar mai amana. Menene mai amana? Duk abun da ya gani a jikin mamacin ba zai faɗa ba. Masalan, wani yakan mutu, kaga harshensa ya zaru, ya kwanta. Idan ka je ka mishi wanka, kar ka zo ka zanna kana cewa kai, harshensa ya zare. Wani in ya mutu zai iya zama baƙi wul. Kar ka je mishi wanka ka ce kai, wani ya mutu ya zama baƙi ƙirin. Kar ka faɗa. Sannan wani in ya zo ya mutu, ko a same shi yana zawo ko yana wani abu, in ma ka je ka ga wannan, kar ka faɗa. Wataƙila a jikinsa akwai wani tabo ko wani cuta da yake tare da shi, ba wanda ya sani tunda akwai sutura a jikinsa. To yau ka zo ka cire sutura ka mishi wanka, kar ka zo kana gaya wa mutane, kai, a sai wani nan akwai abu kaza a jikinsa, ka zo kana ba da labari, to ka zama cikin maciya amana. Duk yanayin da ka same shi, muddin kai aka wakilta ka mishi wanka, to kar ka faɗa. Wata mata ta zo tana yi wa wata mace wanka. Da ta zo tana wanke farjinta, sai ta tuna zuciyarta ta ce, ta gabanta nan wa ya san iya abun da aka yi da shi, sai hannunta sai ya manne a wurin. Aka yi, aka yi, tun ana ciki, abun fara ya kai mutane. Aka kira manyan malamai, kowa ya ba da fatawarsa. Aka ce to yanzu ƙarshe dai dole, wasu wata riwaya ta ce Imam Maliki ne. Da aka kira shi, da ya zo sai ya ce, ku tambaye ta mana, akwai abun da kika yi tunani a kanta? Ta yi shiru, ce a ki faɗa. Sai ta ce, wallahi da na zo wanke gabanta ne na ce wataƙila wannan gaban wa ya san iya abun da aka yi da shi. Ya ce to ki mata ƙazafi, a miki bulala 80. Ana fenta ta bulala 80, na 80 ɗin yana sauka a jikinta, hannu yana cirewa. Ta mata ƙazafi. Kuma yanzu in ka duba rayuwar mu duka akan ƙazafi ne. Duka rayuwar mu akan ƙazafi ne. Akan haka muke yawo. Menene ƙazafi? Za a ga mutum da mace, ba ka san me alaƙa shi da matar ba. Abin da za ka fara tunani, ya ɗauki matar banza zai je iskanci. Wataƙila ƙanwarsa ce, wataƙila ƙanwar jatumarsa ce, wataƙila ƙanwar ma'aikinsa ne, Wataƙila ‘yarsa ne, wataƙila kuma ‘yar ɗan uwansa ne. Wata alaƙa ta sa dole ya ɗauke ta ya tafi da ita. Don haka akan rayuwar ƙazafi muke kai. Na taɓa lokacin na limamin Deppo, sai zama in na je Deppo, in ana sallah sai ga wasu ba su bi na sallah. Sai ya zama kuma wasu sukan min wasu tambayoyi. Akwai wanda taɓa tambaya ne, da Allah malam, me hukuncin bin limamin da kuma an sani yana iskanci ko an kama shi da matar wani? Na ce idan babu wani dole ne za a bi sallah, shari'a bai hana ba. A sai ban sani ba, ni ka zo ka tambaya kai nan. Sai wani ya shafa jini a wuya, ya ce mini, liman, zan gaya wani magana. Sai mai faru? Ya ce fa yanzu a cikin dukkan abun da ya cika akan an kama ka da matar wani. Na ce ni ne? Ya ce me? Na ce to Allah ya babba ne. Sai na baro dukkan na dawo gari, na zo na yi binciken magana, na yi binciken magana, har na je na gano wanda suka fara magana. Sai na sa a neme sai suka je suka buya. Aka dawo dai manyan gari suka shiga, aka ta ba da haƙuri don Allah bar magana. To, da na koma dai ko Allah ya ji na Alhaji Jido, sai ce to a kira wanda ya kawo magana a nan, mu zo mu zanna mu yi kes. Sai muka zo muka zanna. Shi ɗayan kan ma da an kore shi, ni na sa Alhaji Jido da dole ya dawo da shi. Shi har cewa ya ma lokacin da aka kama ni ya haska ni da mashin, da ya gani ne kawai sai ya juya da mashin na ce. Sai aka kawo shi a kotu na Deppo. Aka ce mishi to ya aka yi? Ya ce wallahi gaskiya shi kuskure ne kawai. Ya aka yi ka shirya wannan magana ne? Ya ce haka kawai. Sai Allah ji Alhaji ya ce to idan kotun nan ba ta yi ba, shi ya bani in nemi lauya kawai, zai bani kuɗi a je a kai su kursi. A wurin suka kama kuka. Sai ɗayan kuma ya ce wallahi kan ya ji ana faɗa ne a gari, to ka kawo mana wanda yake faɗa. Babu. Aka zanna ce a duka su je na yafe su, su tafi kawai, na bar magana. A lokacin da chairman na yanzu nan shi ka ce min, ka gani ko mutum yana rana ka ɗauko shi ka dawo da shi inuwa, ga abin da zai maka. Duka a lokacin ba wanda bai kuka. Sai muka dawo. To da muka zo sai muna binciken maganan, sai ya zama ƙanwata ce ta yi faɗa da kishiyarta, sai ta daki kan kishiyar, sai ya fashe. Ƙanwata ce kuma matar yayan matata ce, uwar wannan. Sai na ya kira ni shi mijin, shi wan matana ne, shi kuma yana daga ƙanwata na kawo. Na je gidan, na kira likita ya zo ya treating, sai ta koma, na kashe magana, sai ta koma gida. Can da aka daɗe mijin bai je ba, ita kuma ta ce don me bai dawo ya zo ya nemi bikon ta ba, sai ta kai shi kotu ran Laraba. Da aka yi kotu sai shi ɗin ya kira ni, ni ko da na je na samu alƙali, muka yi magana da ita rijistara, sai aka ce to an bani kes ɗin in dawo gida in yi kes ɗin. To da muka tashi a kotu sai na goyi ta ƙanwata ɗin a bayan mashin. Shi kuma mijinta ɗin yayan matana shi kuma ya hau mashin ɗinsa ya goyi abokinsa wani yaro na kiran Nuhu. Shi kuma ƙanina da yake bi na Modibbo, shi kuma matarsa ta haihu a asibiti kai. To sai ya goyo ɗaya matarsa ɗin. Sai muka zo bakin kotu da ake gina wannan duka muna tsaye a wurin muna magana, sai muka dawo gida. To shi sai aka ce to ai ga abun da ya faru. Sai aka yi cikin gari aka canza magana. Abin da sana kawo wannan, muna rayuwa ne akan ƙazafi har abada. Ta ya za a yi a ce an ɓata wane? Wanda kuma rayuwa ce da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce haramun ya zama musulmi yana ƙoƙarin ƙirƙiro abubuwa na ɓatanci ga musulmi ɗan uwansa. Wanda idan ma da ka gani ɗin, Muƙaddara ka gani gashi na yana iskanci, to dole sai ka je ka kawo mutum nawa? Mutum uku sun kalla da kai yadda ka gani. A cikin mutum uku na, in ka kawo wanda ya taɓa yin ƙazafi a cikin uku, ka nemo su, sai ɗayan ya taɓa yi wa matarsa ƙazafi, to lokacin idan ya zo shi baya cikin shaida, sauran ku uku nan duk za a bulala 80. Wannan shi ne rayuwa da ya kamata musulmi su nisanci kansu a kai. Lokacin da ka zo za ka wanke mamaci, ka zama ka san cewa amana ce aka baka, kuma ka riƙe amana. Duk abin da idanuwanka suka gani, to bakinka kar ma ya furta shi. Babu ruwanka da zuwa kana gaya wa musulmi ko wasu mutane cewa ga yanayin da na samu wannan. Wa qala ta'ala: yusabbitu Allahu allazina amanu bi qawli sabiti fi hayati dunya wa fil akhirati wa yudhillu Allahu zalimina wa yaf'alu Allahu ma yasha'u. Shi Allah kullum yana tabbatar da allazina amanu bi qawlin sabiti, da maganganu alqawlu an fi fassara shi akan maganan gaskiya, fi hayatid duniya wa fil akhirah. Amma Allah yana batar da azzalimina, azzalumai. Allah kuma yana yin abin da ya ga dama. Shine wanke mamaci ka zo kana faɗan condition, situation da yake ciki, zalunci ne, zalunci ne. In ka san ba za ka iya yin shiru ba, to kawai ka bari wanda zai iya yin shiru ya je mishi wanka. Sannan ana buƙatar wanda zai wa mamaci wanka ya zama ya je ya yi shi ne don Allah, ba don sai an biya shi ba. Ya yi shi ne don Allah, don samun lada a wurin Allah. To wannan shine abun da ya kamata mutum ya zama, falyamal amalan salihan wala yushrik bi ibadati rabbihi ahadan. Ka zama ka yi shi aiki ne na gari, sannan kuma kar ka yi wa Allah shirka. Wajibi a kanmu mu dinga mai da hankali akan abubuwa na addini. Sannan da nake faɗa kullum, ka koya wa iyalinka yadda za ta yi wa mamaci wanka, da kuma yadda za ta yi ta karanta, ta dinga nanata la ilaha illallah. Wataƙila ta ga kuna kwance, ta kalli yanayi na mutuwa ɗin, alamomi, ka nuna mata kuma ta san alamomin ɗin. Don me yasa? Don ya zama ta cika da imani, ba tare da ta zama kai ka ƙoƙari, kana ƙoƙarin mutuwa, ita kuma ta fita ɗakin ita dinga ta yin ihu. Da wani abokinmu ne yana kwance da matarsa a kan gado suna bacci, sai barayi suka shigo garin nan, sai ta dinga tada mijin, "Mai gida, tashi." Tana ce mishi, "Barayi fa, barayi." Ya ɗaga kai sai ji an harba bindiga. To da yake namiji ne shi, ta bayan gadon da ya ɗan sauka ya shiga ƙarƙashin, kafin nan zai sa jikin ta ya taso, ya bar sai ita kuma kan gado. To kar ya zama mutum lokacin da mutum zai rasu, ko shi ko matarsa, ya zama yana gudu yana buya. Da yawa za ka ga idan namiji ya rasu, a ce matarsa su shiga ɗakinsa ma yana kwance shi gawa ba za ta iya kwanciya da shi ba. Haka kuma za a ga namijin matarsa ta rasu ba zai iya shiga ɗakin ya zanna da ita ba, ko yana tsoro wai kar ta kama shi. Na haka shaiɗan yake. Lokacin da ka sa tsoron a zuciyarka, to shaiɗan ɗin kuma sai ya maka me? Ya bayyana maka da wani abu. Ai ba wai shaiɗan kaɗai zai zo ne ya halaka mu, ya hana mu sallah ko azumi ko zakka ba yadda muke tsammani ba ne. Shi shaiɗan yakan iya fito maka a sifa wanda ka sani. Yanzu mu kaddara kana zuwa gida kawai, Shiga falo ko ka buɗe ƙofar ɗakinka, sai ka ga mutum kawai ya fito daga ɗakin matanka da gudu ya tafi. Ka bi shi ka ga ya gudu, sai ka dawo. Wallahi malamai sun ce shaitan zai iya ma haka. Don me? Don ya ɓata tsakaninka da iyali. Sai ka buɗe ɗakin ma sai ka samu kana bacci, ban san ma abin da kake ka ganin ba. Kai kuma ka ta me? Ka ta hauragiya kana ihu. Me yake kawo wayannan? Rashin bin sunna na manzon Allah, yawan karanta addu'o'i da sauran wasu abubuwa a cikin gidaje. Haka yakan iya faruwa da yawa. Ai wani sa'i abun da kake gani ake yin su a fima-fiman nan na masu ilmi, more especially yanzu irin kuma Indian ko American nan. Kullum ina magana, idan mai ilimin addini da zamani yana kallonsa, kai da baka da na ilimi kai kana gani abun shaƙatawa ne. Idan kai kuma zaka bi za ga akwai wani maganganu da manzon Allah ya a kansu suka yi wannan abu. Ai kana gani yadda ake nuna maka aljani ya shiga jikin mutum ya canja shi. Malam shi ke za ka iya ka zo ka shiga ɗakin matan ka, kana shiga kawai sai ka ga kawai tana kwance da namiji. A canza wuta. Tana kwance da namiji. Tana kwance da namiji. Kai kuma ka juya ka fita, za ka je ka ɗauko abun da za ka yi kisa da shi, sai ka zo ka samu babu, sai ka tada ita munafuka, ina wanda yake kwance da shi? Ka ta maka rantsuwa babu, shaidan bukatarsa ya biya. Haka manzo Allah faɗa, shaidan yana zuwa. Ha, to misali inda zaka fahimta hakan ne, ran da aka yi mitin ana so a kashe manzon Allah, da aka ga fitar da shi Makka bare yi ba, to yanzu me za a yi? Aka zo aka zanna mitin, aka gama mitin din, aka kasa concluding me za a yi. Sai wani yana zanne, aka ce to akwai tsoho da muka bari ya shiga, ana kiran shi tsohon Najadu. Sai aka ce to kai kuma baba mai shawaranka? Ya ce to ni shawara na guda ɗaya ne, dangin da yake Makka gaba ɗaya kowane dangi ku ɗauki mai jin ƙarfi namiji a ciki, matashi ɗaya ɗaya ɗaya, duka dangin da kuke da shi a cikin garin na ku zaɓi matashi ɗaya ɗaya ku haɗa su, su je su mishi duka su kashe. Idan wancan dangi ta tashi, to ai kuma ɗan uwanku yana ciki, kuma wancan yana ciki, to dole za ku zo ku zanna ne kawai, to nawa diya, ku biya danginsa diya, shikenan. Danginsa ma ku ɗauki ɗan nasu a ciki. Suka ce a to shikenan, ai wannan tsohon ya ba da. Waye tsohon? Shedan ne. Shi ne zo da sifan dottijo, ya zo ya shiga masa wannan hall ɗin meeting ɗin, ya zanna, sai ya ba da wannan shawara ɗin. Sai aka zo kuma aka yi amfani da wannan shawara ɗin. Daga nan kake ji idan kaga dottijo ya aikata wani abun da babu kyau, sai ka ce ka wannan tsohon Najadu ne. Wannan kalma na Najad ɗin nan, lokacin wannan headquarter Riyadh ɗin nan, yanzu za ka canza ka mai da shi Riyadh. Lokacin Saudiya ma ba Saudiya ba ne, Hijaz ake kiranta. To suna wannan wuri shine Najar. Sai ka ji ana cewa mutum tsohon Najadu, ma'ana shaidan ne. Ko da mun riga mun saba, ko da dattijon za ka ji da kawai suna dariya, sai ka ce kai fa tsohon Najadu ne, sai ka ga yayi dariya, wai yayi wani abun burgewa ne ana yabo. Ko abokin ka sai ce kai wani kai ba ƙaramin shaƙi ba ne, sha bai sani ba, wai kana ji ka ji daɗi kamar yabo ne. Wai abokin ka na ce maka kai fa wane kai ɗan wuta ne fa, shi ne a shaƙiyu, ai ɗan wuta ne kai, kai kuma kana jin daɗi, kai fa wane ba ƙaramin shege ba ne, tukunna ma bai sani ba. Wai kana ji is something proud a wurinka, ya yabe ka. To irin wayannan abubuwa ne shaidan yakan aikata su. Na taɓa ba mu labari a nan, ai tsohon da ya fita ana ruwa yana zame yana faɗuwa, wani matashi ya zo ya ce baba ina za ka je? Ce masallaci. Ya ɗaga shi sama ya kawo shi bakin masallaci ya wanke mishi jikinsa, ya ce ai ya ɗana irin wannan aiki na alheri, eh kai kuma mai sunan ka yaro? Ya ce baba ni ba ka san sunana ba, ni shaitan ne. Ya ce me ya faru? Ya ce na ga ka zame farko ka faɗi, Sai Allah ya yafe danginka. Na ga kuma baka fasa tafiya masallaci ba, ka zame na biyu ka faɗi, na ga Allah ya yafe makwabtanka duka zunubansu. To ina tsoron ka sake zamewa na uku ka faɗi, Allah ya yafe garin gaba ɗaya, ka ga ban da al'umma. Ba sallah kawai za ka yi, to ga ka masallaci, shiga da Allah. Shaitan ya juya ya tafi tafiyarsa. Kuma sallah ne shiga ya zama a matsayin me? Ai Allah, inna shaytana yajri majra dami. Shaytan yakan yi yawo a jikin ɗan adam yadda jini yake yawo. Khalaqtani min narin wa khalaqtahu min tin, ko a wani kuma khalaqtani min marijin minan nar. A wani wuri zaka ji shaitan Allah ya halicce shi da me? Idan yanzu ka tara yayi a gona, ka kunna wuta, ka duba idan wutan ya kunnu yayi yawa, ka duba saman wutan, akwai wani harshen wutan da gani yana ɗan wala hakan nan. To da wannan ne Allah ya halicci shaitan. Sai sa shaitan yakan yawo a jikinka. Ha, ka bi ai ko kana tafiya kan hanya, ko aljani ne baya kaushe ma ai. Wasu in kana tafiya baka jin jikinka ya mutu. Ha kawai sai ka jikinka ya mutu. Ai shi aljani ya kan fasa ka ne ya wuce. Baya kaushe maka. Wannan haka yake. Ka karanta Sarimul Battar, za ka iya gane ko wuri kan za ka gane akwai aljani. Kai ko mutum ne ka ƙura mishi ido ka kalle shi, za ka iya gane cewa akwai iska a wurinsa ko babu. Sarimul Battar. In ka karanta littafi ɗin, za ka gane abubuwa. Kuma za ka iya samu don iska, a'a, wani rashin lafiya mara kan gado, duka take za ka iya gane menene. Take kuma inda ka san abun da za ka yi a lokaci, sai abun ya bada mamaki. Jiya na je asibiti, na samu wani yaro ƙarami ya suma, ba hankali, yawu yana tafiya har haƙoransa ma haka. Shi kenan, na kalle shi, aka ce wai chronic malaria. Na ce haka ne. Sai da na bari ƙarfe 9 yayi, sai na koma asibiti. Da na zo sai na ce su bani ruwa. Wallahi lokacin su ne suka bani ruwa. Don ga abin da manzo Allah ya faɗa, in ka karanta Tibbun Nabi wanda Sheikh Imam Qayyim Al-Jawzi ya yi, na karanta wannan ayoyi, na tofa, na ce a tuɓe shi a shafa mishi. Wallahi ana shafa wa yaron ɗin, bai wuce minti 5 ba sai ya tashi ya zanna. Kafin bar asibitin da shi na riƙe hannunsa har muka je mota, muka sake dawowa. Ƙarfe 10 na shiga mota na kama hanya na dawo. Sai yan asibitin sai suka dinga suka zo suna ta leƙe suna kallo. Sai na ce su sake ba shi ruwa, da suka ɗauko bai sai sha ba. Baya da wasu, na ce a gare sha, ku ba shi kawai. To amma abin da manzo Allah ya karantar da mu din ba shi ne a wurin mu ba. Sai ka tattara kayan ka je wurin wani can yana zanne, shi ma kuma ba abun da ya sani, jahili ne kawai yake zanne, sai ya ɗaura maka ƙarya ya ta cinye kajinka. Ka bar ga karantarwa na manzon Allah, ka karanta ka yi. In ba don wani abu ba da sai in karanta muku abu yanzu ku riƙe shi, zai amfane ku. Amma ba da za a ba da magani empty haka kawai, ko ni aka empty kai. Na? A ba ba da shi empty. A ba muna karatu ai, ma karatu jana'iza muke yi, karatu mamaci muke yi. Wannan wajibi ne musulmi ya mai da hankalinsa a kai, musamman ran da aka ce kai ɗin nan kana da iyali a gida, ka auri mace, wannan gidanka ne, to ka tabbata kai da shaidan kuma kun kulla abota, zai zo ma, zai zo wa iyalinka ta inda ba kai tsammani ba, ta inda ba kai tsammani ba. Ya zo ya dinga ta maka wani abu a zuciya, ya dinga ta maka, kai kana sai ka fara tuna wani abu. A sharrin shaidan ne. Ai ko asiri za a yi wa mutum, asirin, in ji Imam Suyuti, asirin in za a yi shi akan ajiye wani mai lura. Ka duba Sarimul Battar fi yadda Imam Suyuti ya kawo a tafsirinsa, afwan, ya kawo a tafsirinsa, Ko da aiki na sabo ne, shi shaidan ma yana da wakili da ya ajiye don wannan aiki, shine ministan wannan sabon Allah kaza ɗin nan wane ne. Imam Suyuti ya kawo har su da shaidanun ne, su kuma suna kai report nasu wurin wa? Wurin shi babba ne na gaba ɗaya, shine Iblis ɗin gaba ɗaya. Allah ya kiyaye.
بسم الله الرحمن الرحيم. الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله، أشهد أن محمدا رسول الله، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله، أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الصلاة، حي على حي على الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
قال كما جاء في حديث الذي رواه الحاكم في المستدرك من حديث ابن عباس قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ليس عليكم في غسل ميتكم غسل إذا غسلتموه، فإن ميتكم ليس بنجس. Manzon sallallahu alaihi wasallam ya karanta mu cewa kaga wasu sukan cewa idan mutum ya yi wa mamaci wanka, sai shi ma ya je ya yi wanka. Manzon Allah ce to ai mamaci ba najasa ba ne. Don ka yi wa mamaci ka wanka, wanda ya rasu ka mishi wanka, to ba dole ba ne. Fa inna mayyitakum laysa bi najis, shi ba najasa ba ne. Hakan ka mi wa mamaci wanka, ba dole ba ne sai ka mishi, sai ka je ka yi wanka. Sai dai ya zama wataƙila idan akwai wasu abubuwa a jikinsa wanda cire su har ya ɗan ɓata jikinka, wannan kuma za ka je ka yi wanka ne don tsafta, amma fa ba wai sanadiyan don mishi wankan kai ɗin wani najasa ne a jikinka don wannan, a'a, ka yi shi ne lin nazafa, don tsaftace kanka kai da kai. Manzon sallallahu alaihi wasallam ya karantar da mu cewa ammal shahidu fil mu'arraqati fala yaghsilu walau mata junuba. Mutumin da ya mutu a wurin jihadu fi sabilillahi ba a mishi wanka. Ranar da aka je yaƙin Uhudu an kashe Hanzala da kuma Hamza. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce sahabbai, da Allah ku je ku tambaya mini matan Hanzala ɗin nan, me labarin mijinta. Fa inni ra'aytu al-mala'ikata yaghsiluhu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce na ga mala'iku suna yi wa Hanzala wanka, ku je ku tambaye ta mana. Da aka je aka tambayi matan ta ce, ai ya Rasulullah, an kira yaƙi lokacin ya sadu da iyalinsa, ya tsaya yayi wankan janaba din, yana gani kaman jinkirta amsa kiran manzon Allah ne, sai fita da janaba. Yana zuwa kuma wurin yaƙi sai aka kashe shi a Uhudu. Ana kashe shi, manzon Allah ya ce ku binne shi a haka, ba a mishi wanka, walau kana junuban, ko da yana da janaba ne. To haka har shi Hamza ma, Hamzatun Abdul Muttalib, shi ma malamai shi magana cewa ya je yaƙin Uhudu yana tare da janaba, da aka kashe shi kuma ba mishi wanka ba. Amma fa ba wai sanadiyan janaban ne yasa manzo Allah ya ce bara musu wanka ba, a'a, shi wanda ya je yaƙi jihadu fi sabilillahi, aka je aka kashe shi, ba a mishi wanka, wannan jinin za a binne shi da shi, zai tafi ranar tashin alƙiyama, jinin ɗin za a tada shi, jinin yana ɗiga amma yana ƙamshin turaren almiski. Ranar tashin alƙiyama yana ƙamshin turaren almiski. Don me yasa? An kashe shi A wurin ɗaga kalmar Allah shine jihadu fi sabilillahi. To haka sai shi wanda ya rasu a wurin jihadi yana da wani daraja ta musamman wanda ba za a mishi wanka ba, haka kawai za a binne su yadda manzala sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya faɗa kenan. Shine ya faɗa fa an Abdullahi ibn Zubair fi qissati Uhud wa ijtihadi Hanzalatu, fa qala sallallahu alaihi wa sallam: inna sahibakum taghsilu al malaikati fas'alu sahibatahu. Yace abokin kun nan, manzon Allah ya ce abokin kun nan Hanzala ɗin ga mala'iku suna mishi wanka, fas'alu sahibatahu, ku je ku tambayi matarsa. Shine tace: ya Rasulullah, yayi sunna da iyalinsa ne, ya fito kuma bai yi wanka ba, ya tafi jihadi. Kaje da sahabban suke, wai ya gama saduwa da iyalinsa, manzo Allah ya kira zuwa yaƙi, yana ganin tsayawa ya yi wankan ɓata lokaci ne kuma kamar rashin saurin biyayya ga wurin manzo Allah, haka ya tafi. Ya tafi wurin jihadi har kuma aka kashe shi. To wannan fa shine abun da ya kamata musulmi su yi. Misali, ko da muna magana na to Allah ya karɓi ibadunmu, Allah kuma ya ƙara mana lafiya da zaman.